Masu sauraron gidan rediyo na Bakandamiya, Assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri mai suna Ciki da Gaskiya. Kamar kullum, shirin Ciki da Gaskiya shiri ne wanda yake gayyato masana harkokin siyasa domin su yi fashin baki akan al'amuran da suka shafi siyasa. A yau ma mun samu bakuncin wani mai fashin baki akan al'amuran yau da kullum ta ɓangaren siyasa wanda za mu tattauna da shi. Lallai za ku ji babban bakon namu ya yi tattaki takanas ta Yobe, daga jihar Yobe ya samu halartar wannan shiri na Ciki da Gaskiya, aka ce wuƙa ba ta huda shi. Malam, muna maka barka da isowa, sannan kuma za mu so da karin kanka ka bayyana wa masu sauraron mu sunanka da kuma muƙaminka a siyasance.
Na'am, assalamu alaikum masu kallo da sauraro. Da farko ina mana sallama irin ta addinin musulunci, wato assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da farko dai suna na Suleiman Shatima, wanda aka fi sani shi da Sulusha, dan gwagwarmaya kuma mai fashin da kan harkokin siyasa da suka danganci al'amuran siyasa na yau da kullum a nan jihar Yobe, wanda a yau Allah ya ce muka yi takanas Yobe muka duro zuwa ga wannan gidan talabijin mai albarka.
To, za mu so mu ji, a jihar Yobe ana ta harkokin siyasa kamar yadda ake yi a kowace jiha a faɗin Najeriya. Za mu so ka bayyana wa masu sauraron mu a daidai wannan lokacin yanayin yadda ake gudanar da ita siyasa ta jihar Yobe.
Na alhamdulillah, da farko dai kamar yadda ka faɗa da ake gudanar da siyasa a dukkanin sauran jihohi 36 na Najeriya, to ita ma jihar Yobe tana ɗaya daga cikin wannan jihohi wanda ake gudanar da wannan mulki ƙarƙashin jagorancin mai girma Honorable Mai Mala Buni, wanda a yanzu haka shine wato mai riƙon ƙwarya na ita jam'iyya ta ƙasa, wato APC. Kuma yadda tafiya da yake tafiya na mulki na Yobe abu ne wanda in aka dubi dukkanin jihohin Najeriya irin halin da suke ciki da wane ne, za ka samu cewa akwai kamanceceniya wajen gudanar da yanayin mulkin da ake ci. Babu wani misali, yanzu idan aka ɗauki salo na Kano da Yobe, wanda da yawa daga cikin masana ma suna danganta siyasa ta Yobe wato tana da alaƙa da siyasa ta ita Kano, tun daga fannin jagorancin abin da ya shafa harkan ilimi da abin da ya shafa harkan matasa inda suke shigowa cikin siyasa su yi gwagwarmaya, yadda mata ke ƙoƙari su shigo cikin siyasa a buga da su ta kowanne fanni na siyasa, za ka samu cewa akwai kamanceceniya a tsakaninsu wajen tafiyar da tsarin siyasa ta yau da kullum.
To, ka yi magana a cikin maganganunka na cewa siyasar ainihin Yobe tana kamanceceniya ko tana da alaƙa da siyasar jihar Kano. To gashi kuma ba jiha ɗaya ake ba, kuma akwai tazara tsakanin ku da ita jihar Kano. Menene ya danganta alaƙar siyasar jihar Kano da kuma ita siyasar jihar Yobe?
Na'am, alhamdulillah, wato idan ka duba a tarihi tsakanin ita musamman na inda nake garin Nguru da kuma jihar Kano, za ka samu cewa suna ɗaya daga cikin garuruwa da ɗaɗɗu a cikin arewacin Najeriya, wanda tun daga abin da ya shafi siyasa ta gargajiya, wato tun daga zamanin siyasa na da iyaye da kakanni da ake gudanarwa, za ka samu akwai alaƙar siyasa tsakanin waɗannan garuruwa. Kamar misali yanzu in ka ɗauka jihar Yobe, jiha ce ta bari-bari, wanda jihar Kano kuma jiha ce ta Hausawa galiban su. To sai zamanto daga irin alaƙar siyasa da ke tsakanin su, ya zamanto akwai sarauta da ake amfani da ita ta Galadima, wanda a Kanuri babu sarautar Galadima, sai a dalilin yadda suke mu'amala da siyasa ta Kano da ta Yobe da Borno sai aka samu har ya shigo ya yi naso a cikin sarauta ta ita Yobe, aka samu matsayin sarauta na Galadima. Sannan kuma idan ka duba yadda ɓangaren matasa suke shiga siyasa a Kano, haka in ka zo Yobe za ka samu irin wani hukumomin nan, za ka samu akwai alaƙa tsakanin su, saboda za ka samu wasu daga Kano sun zo Nguru harkar kasuwanci na shanu da wani wane ne, su ma daga nan sun tafi harkar kanwa da ya zamanto an samu wani experience, wani ilimi tsakanin juna da biyun nan, wannan garuruwa guda biyu ne zamanto akwai sanayya sosai. Ya zamanto abin da wancan suke yi su ma wannan za ka samu suna ƙoƙarin ɗabbaƙa shi, ko abin da waɗannan suke Yobe za ka samu a Kano ma ana gudanar da wani abubuwan, saboda yawanci mutanen yawanci duk akwai wato alaƙa tsakaninsu da juna ta fannin siyasa.
To, za mu so mu ji ko akwai wani roman demokaradiyya da ake da gargaza a jihar Yobe musamman?
Ta ɓangaren matasa na ba su sana'a da ayyukan yi domin a samu sauƙin rage zaman kashe wando?
Eh to, ba za a ce babu ba, duk da cewa zai zamanto abu ne gashi nan kamar yana tafiya kamar abin da ake ce masa kyalkyal, abin da yake kan kwalta wanda suna ce mashi mirage, zaka kamar gashi nan sai ka zo sai ka samu ba shi ba ne ba. Wanda a yanzu shi abin da shi mai girma gwamna ya yi ƙoƙarin ya ɗauko mafi yawa daga cikin matasa ya saka su a harkar media ɗin shi, wato SS ɗin shi, ya jawo su ya saka su a ciki. Sannan da irin tallafi da ya ba wasu daga cikin masu teloli da wasu a nan garin Damaturu, wanda an yi shi ne iya cikin garin Damaturu, wanda sauran local government guda 17 na ko 16 ba su ma san an yi ba. To iya waɗannan su ne abin da suka samu, an ba su wani 50,000, da gaske ne ba da gaske ba ne ba, an gwada dai an gani an yada a media. To irin wani abubuwan za ka samu. Sai dai kamar yanzu a nan inda nake akwai ɗan majalisa wanda abin da ya shafi matasa yana tsaye tsayin daka yake, wato Mr. Laf, yana ƙoƙarin duk abin da ya shafi matasa zai jawo su, ya ga ya tallafa musu ne, ya ba su jari ne, musamman abin da ya shafi harkar karatu. Ana jawo su ya wato an biya musu karatu, mutum ya samu karatu a ƙasar waje, China ne ko Tono ne ina ne, to za a yi ƙoƙarin a biya musu kuɗin registration don su je su yi karatu. To a nan muka zo ana ƙoƙari.
An kwashe tsawon kusan shekaru 6 da kafa gwamnatin APC a jihar Yobe.
Na'am.
A halin yanzu za mu so mu ji shin ya kuka gamsu ku 'yan jihar da ainihin yadda ake gudanar da tsarin mulki?
Eh, idan muka ɗauko jihar Yobe, kamar yadda kace an kafa jam'iyyar APC kamar shekaru 6, ita jihar Yobe wato asalin ta gaba ɗaya ma wata jam'iyya ta adawa ba ta taɓa mulki a cikin ta tun daga 1999 da aka fara demokaradiyya har zuwa yanzu. Duk abin da ya faru tun daga APP ne, ANPP, aka zo APC ɗin gaba ɗaya ita ce take rikiɗewa da kenan, babu wani zancen wata jam'iyya da ta yi mulki a Yobe wanda ba ta gwamnati ba. Don haka ba wani sabuwar jam'iyya ba ne ba, sai dai abin da yake ciki a shi mai girma gwamna ne yanzu da ya hau a wannan shekaru 2 da yi su, saboda shi wannan shine zaman shi hawansa na farko, wanda ya gaje shi shine mai girma His Excellency Ibrahim Gaidam, wanda yanzu sanata ne na Zone A. To ya gaje shi ya bar abubuwa da dama wanda a gwamnatin wato burabura babu abin da za mu ce sai san barka, sai dai mu ce Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi inda yake wakiltar jama'ar shi. Ubangiji Allah ya bashi hikima da basira ne ga cewa ya musu irin abin da yi mana a Yobe baki ɗayanta, saboda a lokacin shi ya harkar da ya shafi ilimi ya bunƙasa harkar ilimi baki ɗayan shi a Yobe.
A lokacin shi tsohon gwamna,
A lokacin tsohon gwamna, sanata ne yanzu, harkar ilimi wanda yana ɗaya daga cikin wanda ya farfaɗo da jami'ar jihar Yobe ta zamanto cewa ɗaya ce daga cikin manyan universities a arewacin Najeriya, wanda ya ibo maluma daga ƙasashen Turawa da Larabawa da Indiya sun zo suna gudanar da jihar, wato ita jami'ar ta jihar suna tafiye da ita yadda suke ba da horo ga ɗalibai ga kuma malamai na jihar, wanda har ta samu karɓuwa da makarantu na firamare da secondary. Duk ya ƙoƙari ya inganta wannan fanni na ilimin nan nasu. Sannan ba a bar shi baya ba wajen abin da ya shafi matasa shi ma, da abubuwan da ya shafi sufuri da titina da wani wani, dukkanin su ya yi iya wannan ƙoƙarin. Kamar dai na faɗa farko, babu abin da za mu ce mishi sai dai Ubangiji Allah ya saka mishi da alkhairi.
A kana Malam Suleiman, kana ta zabga godiya ga tsohon gwamna na jihar Yobe, wato sanata na yanzu kuma.
Na'am.
A ban ji ka yi maganan ainihin shi gwamna mai ci yanzu ba. Babu wani abu da ya yi na a zo a gani a jihar wanda za ku iya yi mai godiya a matsayin ku na 'yan jihar?
Eh to, ai aka ce wanda baya gode mutane ba zai gode wa Ubangiji shi ba, don haka ba za mu ce ba za mu gode mishi ba. Amma kuma abin da yake ciki, abin da yake bai riga ya kama kafar shi wancan tsohon gwamna ba, babu abin da ya kamo shi da shi. Dukkanin abubuwan da ya fito da su ya kawo su, wasu abubuwa ne wanda suka shafi tsohon gwamna. Bar ma na faɗi maka cewa daga cikin ajandodin shi da ya fito da suna abin da ya shafi harkar ilimi da wani matasa da wani wane ne, yana ɗaya daga cikin abin da ya kwaikwayo shi ne daga asalin ubangida na His Excellency Alhaji Dr. Aji Koloni, wanda sun kwaikwayi dukkanin da abubuwa na alƙawarkansa da aka yi na kamfen a 2019, wanda irin ne suka ɗauko sai aka san shi a gwamnati. To kasan kuma aka ce kayan aro, abin da asali ba naka ba ne, na wani ne ka kwaikwayo.
To idan ka san yadda zaka bi hanyar, baka san yadda zaka warware shi ba. Don haka ya zo ya yi amfani da state of emergency on education, wanda aka sanya shi, wato dokar ta ɓaci a abin da ya shafi harkar ilimi. Ya yi ƙoƙari ya saka wannan, an ɗauko masana, wato farfesas su aka saka a wannan ka gudanar da wannan tsarin abu yadda za a inganta ilimi a jihar Yobe. Sai zama ba a ɗauko malamai waɗanda suka zama tsofin malamai ba, kamar wato headmasters wanda suka san makarantun primary da secondary, suka san halin ɗalibai da malamai, sai ba a ɗauko su, za ka ɗauko malaman tsofi a cikin jami'a. To aka ɗauko malami a jami'a, babu abin da zai iya yi maka, abin da ya shafi jami'a shi ya kware a kan shi. To ya ka sako wannan suka zo, tun daga lokacin da aka bayar da report har yau ba a yi implementing na wani abu da ya shafi Ba a gabatar da shi ba abin da ya shafi harkar ci, ba a kaddamar da shi ba abin da ya shafi ci gaban malamai da su ɗaliban, sai abin da ake masa a media wanda muke gani ana ɗora a Facebook, ana yi musu karatu lesson ta Facebook, ta shafin shi na gwamnatin jihar, abin da ya shafi yau ake gabatar da karatu da zaka samu a wannan lokacin da ake cikin, wani yaro ne zai iya siyan data ya hau Facebook yana kallon lesson da ake yin shi live a Facebook.
Ba a gabatar ba. Ba a ƙaddamarwa. Sada zumunta na ba.
Za ka ga bai wuce mutum biyu ba, wani ma uku wanda suke lesson. Sai zama to an yi an barnatar da kuɗi ne kawai, ba ƙoƙarin inganta ilimin ake ba, su malaman ba ƙoƙarin inganta su ake ba. A wannan abin da suka yi sun ƙoƙarin su yi gine-gine na makarantu da wani wane ne, to dukkaninsu sai zama to babu da za a yi kana da tsofin aiki wanda suke buƙatar gyara baka gyara su baka ɗauko sabo. Sai zama to sun bar asalin makarantu da ake da su wanda akwai ɗalibai a cikinsu, sai aka mai da su fayi, sai aka zo aka ƙirƙiro wasu sabi, aka ce musu mega schools, aka zo aka ce musu wasu modern primary school, sai aka gina su a wasu zababbun local government, wanda a wannan local government din kuɗin da aka cire aka gina wannan sabon makarantu, inda ilimin ake so a inganta, za a je a samu tsofin makarantun da ake ciki ake karatu, yara suke zama akan ƙasa wanda babu floor, ya faffashe, babu abin hawa, babu abin zama, wato benches. Sai zama to a inganta waɗannan makarantun, a samu ya zama to very conducive yadda yara za su yi karatu. Sai ba a samar da wannan ba, sai aka zo aka wata rufa-rufa, aka zo aka samar da wasu makarantu. Yanzu abin da muke ji shine ma wannan makarantu ma sun fi ƙarfi, cewa ana ƙoƙarin ma a siyar da su. To haka abubuwa bai yi daɗi ba yadda ake buƙatar shi ba.
A sayar da su kamar ta yaya?
A siyar da su kamar yanzu in mun zo ɓangaren abin da ya shafi kasuwanci, ya ƙoƙarin ya inganta fannin kasuwa ta hanyar gina kasuwanni manya-manya, modern market, a wasu zaɓaɓɓun local government. To su ma a ƙarshe saboda halin da ake ciki ya ƙoƙarin su ma ya siyar da su, kuma yadda muke samun labari, amma ba mu tabbatar ba an siyar da su ko kuma ana ƙoƙarin za a siyar da su. To su ma wannan makarantu ɗin saboda halin da ake ciki ana ƙoƙarin a sayar da kuma abin da yake nufi da halin da ake ciki ba wai ina nufin halin kunci da ake ciki ko na rashin kuɗi a jihohi ba, a'a, shi kan shi gwamnan an riga an san nauyin da jam'iyya ta ɗora mishi na rahin zama a jiha da wani tafiye-tafiye. Dole ba da kana shugaba idan baka zauna ba, ba za ka san halin da jama'a ka suke ciki ba. Dole in kana cikin su shine za ka san me suke buƙata, menene damuwar su, kuma ta za a yi ka warware musu wannan matsalar tasu. To in baka cikin su babu da za a yi ka iya warware ka san matsalar su balle ma ka warware ta. Don haka ƙarshe abin da za ka yi shine sai ka ta ƙoƙarin da za a yi ka magance matsala kaza, ka ƙirƙiro kaza wanda asali ba shi wani abin da su waɗannan mutanen jiha suke buƙata ba, ko kuma ka ɗebo abin ya fi ƙarfinka. Don ka ɗebo abin ya fi ƙarfinka to dama ba za ka iya yin shi ba. Sai zamanto babu yadda za a yi sai dai a taɓa a ƙarshe a bar shi, wanda ya kamata a yi ba a yi ba.
Kana ta magana akan ɓangaren ilimi, Malam Suleiman.
Na.
Ba ka gani gwamna shi ya yi ƙilan ko akwai wani abu da yake yi na ganin cewa zai fara kai shi sana ya dawo ta ɓangaren ilimi, idan muka ɗauki kamar misali ko ɓangaren matsalar ruwan sha ake ta ganin cewa a magance, ko kuma ɓangaren kiwon lafiya?
To matsalar ruwan sha a Yobe a ce shi ne dakatar da shi, ya karkatar da tunanin shi ya je a dakata matsalar ilimi, wannan ba abu ne wanda zai kama hankalin mutane ba, domin duk da za ce suna yin abin da suke yi wanda ake iya gani, amma a yanzu in ka zo Yobe kusan kowa daga ya ɗan yi ɗan ƙoƙarin gidan shi ya gina shi, abin da yake shine saboda ya san gwamnatin ba za ta samu masa da ruwan sha ba, zai ƙoƙarin ya tona bohol ɗin shi, zai tona rijiyar ruwan shi a cikin gidan shi da ya gina, da shi zai amfani, gwamnati ta bashi kar ta bashi, ya riga ya yi wa kansa rigakafi. To irin wannan shi zaman to ma a yanzu a yau ma zancen ma wai a damu da sai gwamnati ta ba mutane ruwan sha ko ta bayarwa mutane, duk wanda ya gina zai samu yana ƙoƙarin ya gina abin da zai ruwan shi da zai sha ne. A ɓangaren kiwon lafiya akwai abin da za mu kira wanda ya yi ƙoƙari, za mu ce ya yi ƙoƙari, za a yaba mishi, wanda malamai ma'aikata gaba ɗaya na jiha an yi ƙoƙarin an samar musu da wato inshora.
wanda an cire a cikin kuɗaɗensu an bayar a wasu asibitoci, wanda duk ƙarshen wata ko duk lokacin da mutum ya ji bashi da lafiya zai je asibiti domin ya a duba lafiyar shi kuma a bashi magani kyauta.
Kuma a bashi magani kyauta.
To amma nan ɗin ma akwai matsala da ke ciki, domin kai ka tafi asibiti ka ji da matsayin inshora, me kuma a baka magani sai a ce maka yanzu magani kaza babu, sai a samu ya baka ko paracetamol ko wani magani wanda bai wuce ₦100 ba ko 200 ba, sai a ce sauran masu tsadan kuma ka je ka siya a waje. To irin wannan ma'aikatan suna fama da irin wannan matsalolin ma. Abin da ya kamata su a ba su magani mai tsada din da suke buƙata da ba su da kuɗin da za su siya, an yi kuma dan a tallafa musu ne, kuma sai a ce musu babu, su fito waje su je su siya a ba su sunan magani. To kaga wannan ma wani abubuwa ne wanda kuma an cire musu kuɗin su, da duk wata ana cire musu kuɗi ana musu inshora. To za mu iya ba mishi a wani, amma kuma dai akwai kurakurai a ciki.
To dangane da wata matsala da take ta yawo a kafafen sada zumunta na zamani da kuma ainihin kafafen yaɗa labarai na gwamnatin jihar Yobe, a halin yanzu ta zabtare wani maƙudan kuɗaɗe daga cikin albashin ma'aikatan gwamnatin jihar Yobe. So me za ka iya cewa dangane da wannan matsalar da ake fuskanta ko kuma wannan zabtare albashin da aka yi na ma'aikata? Wani za ka ga an cire mai kuɗi daga suka kai darajar ₦30,000 ko 40 ko dai ga makamancin da irin wannan, me za ka iya cewa?
Wato kamar da na faɗi a farko akan abin da ya shafi dokar ta ɓaci da aka sa a ilimi. Su malamai wanda a yanzu haka su ne mafi yawan abin da ya shafa a wannan zabtare kuɗi da kake ganin shi ke yawo a kafafen sada zumunta na Facebook da makamantansu. Wanda wannan ma'aikatan da aka cire musu wannan kuɗi, an sanya dokan cewa ta ɓata hakan ilimi za a inganta rayuwarsu saboda su ji daɗin koyarwa da yayan talakawa, a inganta ilimi. Sai zama wato kuma a yanzu waɗannan malaman mafiya wato ƙananan albashi an cire musu kuɗi daga cikin albashinsu. Wani za ka samu kamar da ka gani an cire wani ₦30,000, an cire mutum ₦50,000, 40,000. Mafi ƙarancin wanda aka cire shi ne a cire wani 2,000. Sannan kuma sai aka wani dodorudo, sai aka ɗauko aka samu wasu kuma sai aka musu ɗan wani ƙari. To shin tambayar da muke a nan shine, su waɗannan wanda aka cire musu wannan kuɗin nan nasu, alhalin suna da certificate ɗinsu na NCE ko suna da certificate ɗinsu na J2 ko Q, kuma aka cire musu wannan kuɗaɗen nan nasu, sun cancanta da wannan kuɗin da ake biyan su ba ne ba? Idan sun cancanta, wani dalili yasa yanzu aka cire musu wannan kuɗin nan nasu? Su kuma wannan wanda aka ƙara musu, me yasa da can ba a ƙara musu ba, sai yanzu da aka cire daga jikin waɗansu aka samu sun cancanta aka iya ƙara musu, sai yanzu aka ƙara musu? To me yasa kenan suna bin gwamnati wani bashin kuɗi tun talatale wanda ya kamata a biya su, su kuma wani a da musu da kuɗin su a ba su? Don haka wannan kaga ba inganta ilimi ba ne da ma'aikata ba, wato rusa su ne, musamman aka yi la'akari da halin da ake ciki na kunci na ƙasa, talauci, abinci yayi tsada, komai yayi tsada a rayuwa, kuma ya zamanto an cire wa ma'aikata wani kaso daga cikin kuɗin su mai tsoka, wani an mai da shi 20,000, wani 30,000. Ko mutumin da yake da iyali da mata huɗu, shinkafa ta yi tsada, to an baka 30,000, shinkafa za ka siya 24,000 ko me za ka siya? Halin da ake ciki na kunci na abinci ya yi tsada, komai ya yi tsada na rayuwa, kuma an zo an cire mutum kuɗi, ga iyalai, ga 'ya'ya suna karatu makarantu, domin makarantun gwamnati sai riga sun zama ingancin ilimin da ake buƙata babu, ya zama to an tafi makarantun private. To makarantun private su ma kuɗi tsada. Da wanne waɗannan ma'aikatan da aka cire musu albashinsu, da wanne za su ji? Shi da kuɗin NEPA za su ji, koko da kuɗin abinci za su ji, koko da kuɗin karatun 'ya'yan nasu za su ji, da wani da asibiti za su ji? Domin zuwa asibitin ka ce ka je ta inshora shi ma wani tashin hankali ne, gwanda ka ɗau ɗan ka ko kai kanka asibiti kai ɗaya da kuɗin ka je ka nemi magani. To an cire musu wannan kuɗi, da wanne za su ji? Yanzu misali in muka ɗau kamar gwamnan Kaduna, Malam Nasiru El Rufai, tashin farko da ya hau ya yi wa kanshi albashin sa ya zafta ne, ya raba shi gida biyu, saboda menene? Abin da ya kawo shine aiki ba tara kuɗin ba, abin da yake da farko. To shin idan har da gaske ana so a inganta ilimi ne ko a biya ma'aikata abin da ya kamata haƙƙinsu, gwamna sai rage wani abu daga cikin kasan albashinsa, ya rage kuɗin shi da na sauran manyan-manyan 'yan siyasan shi, sai rage su. Amma abin da zan baka mamaki, bana a kaf Najeriya, kaf Najeriya bana maka ta mahaukaci, kaf Najeriya shakodin babu jihar da ke ɗebi 'yan social media SA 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 kamar yadda gwamnatin jihar Yobe ta kwasa. Kaf Najeriya babu inda aka yi irin wannan, kuma ana biyan su kuɗi. Waɗannan wani aiki suke wa gwamnati ne suke kawo gwamnati na revenue, wani ci gaba suke kawo ita tafiyar gwamnati da jama'ar al'umma? Babu. Sai amfanin shi gwamna ya zai yi wannan ɗin mutanen shi, sai a ce gwamnati kogi ce.
Ga wanda suke maka aiki, suke tallafa, wanda idan babu su kanka fanko ne. Sai yawanci kuma an zamanto su ake kafafunsu ake shatilewa, ake ɗaukaka waɗancan 'yan social media wanda suke wasa gwamna, su ta wasa wani shi, in fari ne ma su ce fari ne, in baki ne ma su ce fari ne, kuma su gani za su yi shi. To waɗannan su ya kamata ya zamanto an rage albashinsu, da komishinoni da suke kwasa kuɗaɗe, da waɗanda ake ba kwangila a jihar Yobe. Su ya kamata waɗannan manyan-manyan dukkaninsu a rage musu kuɗaɗensu domin waɗannan rayuwar waɗannan ma'aikatan ta inganta. Domin rayuwar ma'aikaci ba ta yi kyau ba, to rayuwar ake so a ya zamanto ta yi kyau? Sai zamanto jihar gaba ɗaya ta rushe, babu demokaradiyya, babu siyasa. Domin a Yobe ma babu ma demokaradiyya, domin jam'iyya guda ce take kowa zo shi, an riga an shanye kowa, an hana kowa kataɓus. Kuma abin baƙin ciki da zai baka baƙin ciki shine in ka tambayi ma'aikatan akan su fito su yi magana, ina ƙungiyar su ta NUC, ta ce ai an jan kunnen mu, an ce kar yi magana, duk wanda ya fito magana a bakin aikin shi, duk wanda ya magana. To ina siyasan yake? Ina yancin yake? Mutumin da yake maka ka ce duk abin da ya faɗa a bakin aikin shi. Don haka babu yanci. Don haka muna kira a gyara. In ba a gyara ba ma, a ƙarshe mutane za su yi bore, za su bari, za a zo za a canja kuma. Dama 2023 ake dukkanin abin da ake, kuma tana nan zuwa. Kuma insha Allah za a canja.
To duba da la'akari da wani yanayi da ake ciki na zaɓen shugabannin jam'iyya. Idan muka yi la'akari da dukkanin wani zaɓe, ana shirya shi ne tun daga zaɓen EXCO, sannan kuma da shugabannin jam'iyya za a shirya shi, daga nan za a fara ƙoƙarin samun shugabanci na gari wanda za a kawo ci gaba ga al'ummar da ake shugabanta. A halin yanzu kowace jiha a faɗin Najeriya ana ta ƙoƙarin gudanar da zaɓen shugabannin jam'iyya. A nan jihar Yobe za mu so ka yi mana bayani dangane da yanda ake gudanar da shi wannan zaɓen da ake na shugabannin jam'iyya.
Yawwa, kamar yadda ka faɗa, yadda za a gudanar da zaɓe na shugabannin jam'iyya, a yanzu haka a nan yau ma ba a bari a baya ba, don dukkanin 'yan takarkaru na jam'iyya, wanda daga ciki abin burgewa wanda ba taɓa samu ma shine akwai matasa wanda suka zaburo suka fito su ma suke buƙatar wannan kujera ta shugaban jam'iyya na jiha, duk da cewa akwai wasu daga cikin manyan 'yan siyasa da sun fito suna buƙatar wannan kujera, amma kuma matasan su ma ba su bari, ba su yi ƙasa a gwiwa ba, sun nuna son su kuma sun fito za su nemi wannan kujera. Hakan ka je local government, local government su ma akwai matasan da sun fito suna ƙoƙarin a dama da su, domin wannan matasan su suka san halin da jama'a suke ciki, suna tare da abokanai da yan uwa, suna jin komai na korafe-korafe da ake fama da, suna ƙoƙarin ya za su ma su shigo a dama da su a harkar jam'iyya. Wanda kuma muna fatan cewa idan waɗannan matasan suka shigo suka karɓi ragama, za a samu canji sama da na yadda muke gani a yanzu, domin mutum ne ya riƙe shugaban jam'iyya ko babu abin da yake sai amshin iyalan shi da amshin gwamnati, wanda ya kamata ya zama kana kishin su waɗanda suka zaɓe ka, kana kishin waɗanda suka nuna cewa muna goyon bayan ka, je ka zama shugabanmu na jam'iyya domin ka mara mana baya, saboda in an zo zaɓe nan gaba 23 za a yi zaɓen fidda gwani na gwamna, zamanto escort escort da za a tattaro babu zancen a ɗauko wani abu na gora a ba su, domin ga wanda ya cancanta su zaɓa a zaɓen gwamna, sai su je su zaɓi wani wanda bara gurbi, kamar abin da ya faru kenan a 2019. Irin wannan an musu alƙawura na ƙarya, za a ba su kuɗi, za a yi kaza, sai a canja, sai su zaɓi wanda ba shi ya kamata ba, wanda ya cancanta kuma sai zamanto ba shi suka zaɓa ba, kamar halin da muke cika yanzu. To ne zamanto matasan nan suka shiga, dama suna da zuciya, rayuwa ce, suna kyauta zaton cewa akwai future a gaba. Don haka me za su yi? Za su ƙoƙarin su zaɓi wanda ya dace da su da sauran mukarrabansu, su duba su gani ya kamata su yi wa jihar su don su inganta ta, ba don su rusa ta ba. Saɓanin waɗancan da mutum yana ganin ya tafi shekara 50, 60, yana ƙoƙarin ya zai tara abin da zai bari da shi da iyalan shi ne su ci kawai a wannan a rayu a wannan a musu a barwa iyalai. Yanzu su kuma sun taso ne da kishi. Wannan shi ne muke fatan ma matasa ya zamanto su ne suka karɓa. Wannan shi ne fatan mu su matasa.
Zaɓen da aka fara zaɓe ne na ward ward, wato ward congress. So akwai abubuwa da suke tasowa a wasu jihohi wanda kusan cewa waɗanda suke riƙe da wannan muƙamai na can da kusan duk su ne suke maidawa. Akwai wani abin dubawa a nan wuraren na cewa a yi consensus. Wani ya hito Yana so sabo ne bai taɓa yi ba, sai kuma wancan ya riƙe tsawon shekaru da dama, ko in ce tsawon kusan tenuwa guda ya yi, madadin ya sauka ya ba wani shi ma ya zo ya taɓa domin a samu wasu sauye-sauye na shugabancin al'umma ɗin. To amma kuma wannan ya hana cewa ɗin ya saki ya ba wanda bai taɓa yi ya yi ba. Kuma wa'anda suke fitowa kusan ana ganin cewa kamar duk sun cancanta su zama shugabannin jam'iyya domin yadda za a yi a gudu tare a tsira tare a kawo ci gaba ga al'umma ga kowace jiha. A nan jihar Yobe an samu irin wannan canje-canjen koko ya abin yake?
Ai abin da baka wannan ba shi su ba za su yadda a yi consensus ba, domin tun daga manyan nasu na jiha har zuwa local gamma har a tafi ƙasa, ai suna yin wane ne yake yin su, wane ne ɗan amshin su.
A nan jihar Yobe
Domin yanzu in suka yadda aka zo aka yi consensus, to ai wanda za su zo su mafi galibi za a zaɓi waɗannan sabon ne, domin su waɗancan an ga jiyansu da shekaran jiyansu, an gane suka taɓuka. Don haka ƙoƙarin da za a yi shine za a juya musu. Babu su kuma manyan ba sa yarda da wannan. Don haka ba za su yarda da wannan consensus ɗin nan ba, a zo a ce an wani ɗin shi ba.
Wato ko nan ma ana samun 'yan matsaloli wanda ba za a rasa ba dangane da haka.
Ba za a rasa ba. Dama abin da muke so shine da za su zo a yi zaɓe tsakani da Allah, a zo a yi ɗan tinke, a zo a wani ɗin shi, to wannan shi ne shine zaɓe na adalci. Amma a ce wane muke so, wane muke so, an yi consensus an yarda, to shi kenan an riga an gama. Dama shi gwamnati take so, shi muke so, shi ne zai yi abin da muke so. Da haka kaga dole ya zama a ƙarshe an yi consensus ɗin shi, an ce to ga ɗan takararmu na local government ko ga ɗan takararmu na ward. Domin shi ne duk abin da suka jefa mishi zai canke, da suka ce yayi zai yi. Shi kuma wannan sabo ba su riga sun gama sanin shi ba, amma mutane ne wanda suke kewaye da shi suka san shi. Ba haka su suna ganin ba zai musu biyayya ba. Da haka ita ma bata zamanto bambanci da sauran jihohi ba a wajen gudanar da wannan zaɓe ba.
To Malam Suleiman, duba da la'akari da lokacin da aka ɗiban ma shirin ya kawo jiki, kuma ga bayanai mun koro wanda ga alama kaman ba za su iya ƙarewa ba. Amma dai duk da haka nan wuraren daga ƙarshe za mu so mu ji wani irin kira kake da shi ko kuma wani saƙo kake da shi da za ka miƙa wa al'ummar jihar Yobe da ma na ƙasa baki ɗaya.
To alhamdulillah, ina da sako haƙiƙa babba mai alfahari mai farin ciki ga dukkanin mai sauraro na, musamman jama'ar mu ta jihar Yobe. Wato su yi haƙuri ga wannan hali da suka tsinci kansu, musamman ƙananan ma'aikata da 'yan kasuwa da sauran jama'a talakawa. Insha Allahu, insha Allahu, insha Allahu, zaɓe mai zuwa 23 muna musu albishir cewa za su ga canji insha Allahu idan mai girma His Excellency Dr. Aji Kolomi ya zo wannan jiha ta Yobe kuma suka mara ba aka abin da ya kamata. Insha Allah dukkanin wanda aka ɗauke mishi haƙƙin shi za a ɗauki haƙƙin kowa, za a bashi haƙƙin shi, babu zalunci, ba za a zalunci wani ba, kuma za a aiki da shari'a yadda doka ta tanadar. Insha Allah da shi za mu yi aiki a ƙarƙashin gwamnatinmu, ba za a yi abin da ya zama ya saɓa wa doka ba. Insha Allah wannan shine saƙon mu ga dukkanin 'yan Yobe, su fito su mara mana baya abin da ya kamata a yi shi su wannan.
To sai kai ban kwana da masu sauraron mu.
To masu sauraro, ina mana ban kwana, ina godiya gare ku, Ubangiji Allah ya sada mu da alkhairinsa. Wassalamu alaikum.
To alhamdulillah masu sauraron mu, iyakacin abin da ya sauka kenan a cikin wannan shiri namu mai suna Ciki da Gaskiya. A madadin shi bakon namu wanda kuka ji muryarsa, Malam Suleiman Shatima. A nan muka zo ƙarshen shirin baki ɗaya. Kafin mu naɗe ya namu ya namu, a madadin kafatanin dukkanin ma'aikatan Bakandamiya Rediyo da Talabishin da suka yi faɗi tashi wajen ganin cewa sun shirin ya zo gare ku. Ni da na jagoranci shirin, Sani Sa'idu Farfaru, nake cewa Allah ya ba mu zaman lafiya da ƙaruwar arziki da kwanciyar hankali a ƙasar mu ta Najeriya da jihohin mu baki ɗaya. Bisa.